Yayin da ake ci gaba da muhawara kan masu cewa ba za su taɓa yafe wa Buhari laifin da ya musu ba, da kuma masu cewa sun yafe masa duniya da lahira. An tsamo bidiyon Bello Yabo wanda shi ma ke cewa ba zai taɓa yafe wa Buhari ba. Amma dai wannan bidiyon nasa ba sabo ba ne, tsohon bidiyo ne wanda ya shi tun lokacin Buharin na raye. Ba a sani ba ko yanzu da ke babu Buharin Allah ya masa rasuwa ko zai sauya ra'ayi, tunda an ce mutuwa mai yanke gaba.
Duk da yake ya ce a yafe mishi, amma dai wannan magana bata isa ba. Bata isa ba. Na yi imani ko da wasu sun yafe, wasu ba za su yafe ba. Kuma wayanda ba su yafe ba su yi laifi ba. Wa yafi kowa hankuri duniya? Allah. Wa yafi kowa yawan gafara da jinƙayi? To ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ko ya yafe musu, wasu kan ba ya yafe musu. To in Allah da kai ne duk hankurinsa, duk jimirinsa, duk gafararsa, duk rahamarsa ya ce bai yafe mu, mi Allah yafin bawan Allah in ya ce wallahi ban yafe ba. To in an ka samu irin su Bello ya sun ka ce ba su yafe ba, don Allah mun yi laifi. To ni dai ana ƙi da waɗanda ba su yafe ba, a sa ni kan takarda. Ni kan ban yafe ba, sai an zo mun zauna sai da sharaɗi. Abinda an ka sata a dawo da shi. To in an ka dawo da shi cikin asusun gwamnati, to sannan aka ce mai in yafe, wahal da an kai mai in yafe, sai in ce to na yafe. Amma kayana na gare ka, ka bar ni cikin yunwa ina cin garin kwaki, ka ɗauki kayana ka ce kana gina hotel, ka ce ya daƙi yahe ba in tsoron ka ne kai. Ko kun yafe? To ka ja ba sai yafe ba. Bello ya bar jama'a su duk ba mu yafe ba. Har na cikin gidaje duk ba su yafe ba. Na yi imani na cikin gidaje ma ‘yan an tabbe suna cewa su ma ba su yafe ba. Har na cikin garuruwa duk masu sauraron Bello ya ba su yafe ba. Don haka sani ba a yafe ba. Sai an dawo da abin da an ka ɗauka. Eh? To ga babban nan, shin kaddara mu da an raye ma in mun yafe, to wayannan mutu fa. Su kowa bai wakilta su ya ce ya yafe musu. Ko can lahira za a haɗuwa da su a roƙe su gafara. Ai banna ce an riga an yi ta. To Allah ya gafarta mana duka. Shi yasa wanda ya bugo shekarun jiya yana ta faɗa. To gashi nan Allah ya yi mana ni'ima. Kun zo kun kushe. Kaza da kastama, wai ni ya kawa faɗa. Wai Allah nace wace meye ni'imar da Allah ya mana? Buhari an ni'ima. Nace na rantse da Ubangiji da sha mai a wazu Buhari ba ni'ima ne ga 'yan Najeriya ba. Sai dai in gare ka yake ni'ima, amma mu kan gare mu wallahi Buhari azaba ne. Yaya za a yi Buhari ya zan ni'ima gare mu? Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfinka kuma a ce ni'ima, wannan an ni'ima. Allah ya ɗebe mu wannan ni'ima inda ni'ima ce. Nace kai dai kila akwai abin da ya ma kai yake ni'ima, mu kan wallahi Buhari azaba ne. Akwai wani laifin da mun kai Allah ya zo mana Buhari.
Shi ma wannan malamin abin da ya faɗa kenan, amma shi ma bidiyon sandai ba sabo ba ne.
Na rance da Allah wahalar da Buhari ya samu da gwamna da banki, na rance da Allah ne ban yayi ba. Wallahi duniya ta sani, wallahi ban iya yayi ba. Mutum da arziki ne amma sai maciyaci, babu ji babu la. Malam a zo mu yi aiki babu kuɗin biya.
Shi ma wannan matashin ɗan shiyan abin da ya faɗa kenan, ya ce wallahi tallahi ba za su taɓa yafe wa Buhari laifin da ya musu ba. Ga kuma dalilinsa na cewa ba za su taɓa yafe wa Buharin ba.
An kashe mahaifina, an kashe yayana, an kashe min ƴan uwana, amma wai na yi bidiyo ana zagina ana tsine ma. Ok, to so kuke kenan yanzu mu riƙa shima Buhari albarka. Kuna so mu shima Buhari albarka ne? Zan maimaita, wallahi summa tallahi babu yafiya tsakaninmu da Buhari. Babu yafiya, ba sulhu. Ku sani, Malam Zakzaki ubanmu ne, haka kuma Buhari ubanku ne, kuma mun ce wallahi ba za mu yafe mashi ba a matsayinmu waɗanda ya zalunta. Sanda muke zaman makokin mahaifinmu, kun sani? Muna zaman makoki aka turo mana sojoji, wani ya zo ta bayan fage ya ce mai sauri mu tashi, in ba haka ba sojoji na nan zuwa a turo su. Yanzu duk wannan wulaƙanci, an kashe maka mahaifi, an kashe maka yayanka, amma an turo maka sojoji za a kashe ka. Kai ma ana so a gabanka. Oke, kada mu faɗi abinda duk aka yi mana, kada mu faɗi. To me Ke me amfanin mu a matsayin 'yan Shi'a? Abin da aka yi ma Imamu Hussein shekara 1500 da ɗoriya, ban manta shi ba, sai wanda Buhari ya jiya jiya shine za mu manta. To albishirin mai kisa, kamar yadda Sayyid Zakzaki Hafizahullah ke cewa, wallahi shi ma za ya mutu, kuma ga irin ta nan. Ba ma alfahari da mutuwa, mutuwa riga kowa ce, amma ka sani sultanin ja'ir idan ya mutu dole kai farin ciki.
A kaso 100 na mutanen da suke Buhari mummunan addu'a da ikirarin cewa ba za su yafe mai ba sakamakon laifin da ya musu, to kaso 90 za a ga cewa 'yan Shi'a ne. Domin 'yan Shi'an nan a ƙarƙashin jagorancin President Muhammadu Buhari sun fuskanci ƙalubale da dama, wanda kuma ba wai a zamanin ba suka fara yin tattaki ba, suka fara yin tarurrukansu ba. Wannan 'yan Shi'a suna abubuwan su tun zamanin mulkin soja, har aka zo ta Buhari, har aka zai tuno Umar Musa, har aka zai tuno Goodluck. Babu wani lokaci da aka samu kashe-kashen rayuka da asarar dukiya to the essence har aka rushe musu inda suke taro fata ƙarƙashin jagorancin President Muhammadu Buhari and El Rufai. To idan ta tabbata cewa 'yan Shi'an nan ba za su yafe masa ba, musamman rayukan da aka rasa, to duk wanda Buhari ya taimaka, musamman su Malam Nasir El Rufai da su Attorney General of Federation wato Malami, to ya kamata su yi amfani da wannan dama su je su zauna da jagoran 'yan Shi'a, su roƙe shi Allah da Annabi ya roƙi mutanensa su yafe Buhari. Domin dai is part of his responsibility and basic fundamental purpose of every government shine protection of life and property and welfare of citizens. And 'yan Shi'a nan da ya Najeriya su ko kaɗi ko kaso, kuma sannan an kashe musu rayuka, kuma an rusa musu dukiyarsu irin su wannan taron da suka yaro a Zaria da gidajen jagoransu. To the extent har an kama jagoransu tsawon wasu lokuta daga baya har Allah subhanahu wataala ya sa ya zo samu freedom. To yanzu Buhari ya tafi, kuma ga outcome ɗin da yake fitowa, kuma ko kana so ko baka so, tabbas waɗannan mutanen ba a kyauta musu ba. Ku duba ga wannan bawan Allah cewa ya Buhari shine sanadiyar rasuwar ɗana. Ta ya za ka nuna ka ce ya fi Buhari? To idan shi uban ya fi macen da ta ɗauki cikin ɗa wata 9 ta yi breastfeeding da wahala da menene har yaro ya kai manzalin shekara 10 zuwa 12, kuma sanadiyar wani ya zo ya faɗi ya mutu, kana tunanin cewa wannan matar za ta haƙura ta yafi? To there is provision in the constitution, duk wanda aka kashe ko negligent ko mutu amidan, to aje a biya shi diya. Asian nan suna da index na adadin numbers da adadin mutanen da aka kashe musu da dukiyoyin da suka yi asara. To ina roƙon dukkanin wasu masoya Buhari, musamman shi Malami da Malam Nasiru El-Rufai, domin shi ne gwamnan jihar Kaduna na lokacin, su je su zauna da jagoran 'yan Shi'a, su roƙe shi da ya roƙi mutanensa su yafe wa Buhari laifin da ya musu, abin da ya kamata na diya a ɗauka a ba su, domin sun yaka sun taimaki Buhari. Idan kuma ba za su je su yi ba, to ina roƙon iyalan Buhari, is for your own good. Wannan familin ku ne, baban ku ne, mijin ku ne, sirikin ku ne, kuna da abin da za ku ɗauka ku ba su. Ku je ku zauna da su, ku roƙe su Allah su yafe musu, domin wannan abin idan suka yi masa to sun taimaki Buhari duniya da lahira. Ka ya ka mutu kai wani laifi ma maybe baka sani ba. Waɗanda suka san cewa kai wannan laifin su je su roƙi wanda aka yi masa laifi ya ce musu. Balatana cewa kowa ya ga abin da aka bai shi ba. I'm not saying sha nan ba su da laifi, ba sa rasa wani laifi wanda suka yi ba, amma ku tuna cewa 'yan Shi'a nan da armless, ba su da bindigu. Dan a lokacin da ake musguna waɗannan mutanen, ni personally ina tsoron kar waɗannan mutanen su balle su abin da 'yan Boko Haram suka yi, kar su balle su ɗauki bindiga kamar abin da su suka yi. Amma alhamdulillah ba su balle ba, kuma alhamdulillah suna nan suna zaman lafiya da security agency da al'umma ƙasa baki guda. To yau Buhari ya mutu, kai da ka bar umarni a kashe za ka mutu, kai da ka bar a kashe 'yan Shi'a za ka mutu, kai da ka ba da gudunmawa wajen kashe-kashen nan kai ma za ka koma ka mutu. Shin za ka ji daɗi yau a ce babanka ko kanka ka mutu, a ce wasu suna addu'a suna tsine maka albarka? To da duk wanda kake so, to idan ya mutu ƙoƙari zaka idan bashi ake bin shi ka biya masa, idan wani yau laifi ku je ku roƙe shi ya fi masa. Yau ba ya koma ga Allah, ya tara dukiya, ya tara duk abin da ya tara. To ku yi amfani da wannan damar ku je ku roƙi dukkanin wanda Buhari ya saba musu, ku roƙe su su yafe Buhari, domin abin da Buhari ke buƙata shine addu'a da nema masa rahama kuma da yafe masa kurakuransa. Kuma dan adam ne zai iya laifi. Qur'ani ce inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Abu ne dan Buhari ya laifi, domin dan zuciyar dan adam ta kasance mai rauni kuma za ta iya laifi. Sai Allah yake faɗa mana inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Shi yasa a wata ayar Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa mana cewa nabbi ibadi anal ghafur rahim. Ashe ya san cewa bayin da ya halitta su masu rauni ne. To da haka muna roƙa Buhari afuwa ga dukkanin gurin wanda aka bata masa rai, su yi haƙuri. Sannan waɗanda suke kusanci da Buhari su yi ƙoƙari su identify ɗin da wa da wa da wa aka sabawa.
Su je su neme su, su roƙe su, su gafarta masa, su yafe masa. Abin da ya kamata a biya sanadiyya kuma a ɗauka a ba su. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya bawa dukkaninmu da 'yan Najeriya haƙurin wannan babbar rashi da muka yi. Jama'a, salamu alaikum.